العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Asabar, watan Ramadan yana da kwana 20 daidai. Yau za a fara fuskantar darare mafiya albarka a cikin wannan wata mai albarka na shekarar 1445, kuma yau muna 30 daidai ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya rubuta mu a cikin bayansa da yake yantawa ga biran shiga wuta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana, ya ba mu ikon bauta masa a cikin wannan lokaci mafi mahimmanci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa muna cikin bayansa da za su caɓa da daren Lailatul Qadari. Kuma muna roƙon Allah ya amsa mana ibadunmu da addu'o'inmu a cikin wannan lokaci mai albarka. Allah ya gafarta mana rauninmu da kusakuranmu. Allah ya karɓi hanzarinmu, kuma Allah ya kimsa mana ƙaunarsa da ƙaunar dukkan wani abu da zai kusantar da mu zuwa gare shi. Amin ya rabbal alamin. Wannan shine majalisinmu na 19, kuma muna ƙarshen Suratul Isra, aya ta 110, wanda a jiya mun karanta aya ta 109, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ko in ce mun karanta aya ta 110, ma za mu sake tashi daga kanta. Allah ya ce: "Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyamma tad'u."
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce: "Qul", ka gaya musu, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, "ud'u Allah aw ud'u Rahman", ku bauta wa Allah, ku kira Allah in za ku yi addu'a, ku ce ya Allahu, aw ud'u Rahman, ko ku ce ya Rahman. Ayyamma, kowane ɗaya daga cikin biyun nan, tad'u, kuka roƙi Allah da shi, falahul asma'ul husna, ai dama yana da sunayen da suka fi kyau gaba ɗaya. To wannan ayar, kamar da muka faɗa a jiya, na tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wataala yana da sunaye mafiya kyawu, wanda wannan sunaye nasa mafiya kyawu ya sanar da mu su a cikin littafinsa ta hanyar kiran kansa da sunan, kamar irin su Allahu, Ar-Rahmanu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, ko kuma ta hanyar sifanta kansa da ita, sawa'un sifa ce lazima wacce take lazimtar Ubangiji subhanahu wata'ala, ko kuma sifa ce wacce take bijirowa, kamar misali a sifar fushi da sifar azaba da kuma sifar mashi'a, wanda wannan sifofi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sifantu da su a wani yanayi, a in ya so kuma sai ya sifantu da wasunsu a wani yanayin. Akwai kuma sifofin da in dai an faɗi Ubangiji, to wannan sifofi dole suna nan tare da Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar sifar rayuwa da sifar wato kaɗaitaka da kuma sifar sarauta da jin kai da mulki da jin mulki subhanahu wata'ala. Amma gabaki ɗaya sunayen Allah da sifofinsa asma'un ne a alamun wa ausaf, kowanne zai zama alamun ne ala zatil ilahiyya, kuma wasafun ne wanda yake ba da mahimmanci wajen fito da wannan ma'anar ta kamala ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai sifofin da ana iya tsagowa Ubangiji suna daga gare su, akwai kuma sifofin da ba a tsagowa Ubangiji suna daga jikinsu. Misali, kamar yadda muka faɗa, sifar dariya da sifar fushi, ai ba za ka zo ka ce da Ubangiji, za ka roƙe shi ka ce ya mai dariya ba, ba za ka roƙi Ubangiji ka ce ya mai fushi ba, tare da cewa yana sifantuwa da dariya irin tasa ta Allah, yana sifantuwa da fushi irin nasa na Allah. To amma a wasu lokuta ne da cikakkiyar kamala take tare da lokacin. To idan kuma ka mayar da ita suna, to ta tattaro lokutan gabaki ɗaya. Ita kuma dariya takan zama abin yabo a lokacin da aka yi ta In ta dace da lokacin, kuma takan zama kishiyar haka idan aka yi ta a lokacin da bai dace ba. Haka zalika shi ma fushi haka. To don haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana da ausaf ɗin da suke takaituwa akan sifa, amma ba a tsago masa suna da su. Ahlus Sunna sun yi imani da sunayen Allah da sifofinsa ga baki ɗaya, tare da jingina wa Ubangiji dukkan abin da ya jingina wa kansa, ba tare da yin tawili ba. Abin da ake nufi da tawili shine wato a kallon kalmar sai kuma a hararo wata ma'ana ta nesa wadda a ƙyale a haƙura da ta kusa, saboda wani abu da ake ganin in an tabbatar da ma'anar kusan za a iya samun cikas. Wanda shi tawili larura ce ta zancen ɗan adam. To amma yana da ƙa'ida. Ƙa'ida shine ba a yin tawili sai in akwai wani tsaiko da zai hana a nufi ma'ana ta kusa. Kalma zai yiwu tana da ma'ana sama da ɗaya, amma akwai wacce take kusa, akwai wacce take binta, akwai wacce take nesa. Misali, idan ka ce zaki, ai kana nufin wata dabba ce wacce take da kama iri kaza, wacce ake samunta a daji, wacce take cin abinci iri kaza, take haihuwa a yanayi kaza, ko kowa ya san zaki. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma lokacin da Mamman Shata yake wa Mamman Baban Galadima waƙa da ya ce "Lafiya zaki", kai tsaye me zaka tuno? Zaka tuni cewa shi Mamman Baban Galadima wato wani zaki ne da yake da zaga da farutta irin na zaki, ko kuma a mutum ne aka ce masa zaki? Ka kai tsaye ba za ka yi tunanin cewa wata dabba ce shi Mamman Baban Galadima wata dabba ba ce. Me yasa? Saboda ka san mutum yake yabo, kuma dama akan sifanta mutum da zaki idan ya zama yana da ƙarfi kuma yana iya tunkara kowane irin haɗari. To kaga wannan tawilin kalma ce daga ma'anarta ta asali zuwa ga ma'anarta ta nesa, saboda wata ƙarina da ta bayyana akan cewa an san dai babu wani zaki mai suna Mamman Baban Galadima, sai dai akwai Mamman Baban Galadima wanda ake masa kirari da zaki. An fahimta ko? To kaga a nan muna da damar da za mu iya ɗauke asalin wannan sifar, wannan sunan daga zaki na asali mu koma zuwa ga wancan zakin, saboda mutum baya zama zaki. To a abin da ya shafi Ubangiji Subhanahu Wata'ala, ba zai yiwu ba a ko ina mai tawili, ba zai yiwu a ko ina mai tawili ba. Dalili kwa shine ba abin da zai hana mu tabbatar da asalin waccan ma'anar. Tsoron da muke ji ya faru ne saboda kuskuren da muka yi. Misali, Allah Maɗaukakin Sarki ya sifanta kansa da mai al'ajabi da mamaki. To idan ka tashi sai ka ce a'a, ba al'ajabi ake nufi ba, sai ka ɗauko wata ma'ana wacce in aka kai aka komo za a iya faɗan al'ajabi a nufe ta, sai ka ce ita ake nufi. Kai a ganin ka ba zai yi wa Allah ya al'ajabi ba. Me yasa? Saboda kai iya al'ajabin ɗan adam ka sani, sai ka zaci Allah ma irin na ɗan adam yake, sai ka ce ba zai yiwu ba. To shi Allah tunda ya ce laisa ka mislihi shay'un, ka ban masa al'ajabinsa irin nasa mana. Sai ka ce to a matsalar shine yanzu idan aka ce Allah mai daidaito ne akan al'arshi ko ya daidaita akan al'arshi, to ai ba zai yiwu ba sai idan abin da aka daidaita a kansa din da wanda ya daidaitan kowanne sai in ya zama jiki ne a mu 'yan adam ba, sannan kuma sai ya zama wanda aka daidaita akan nasa yana da iyaka, kuma sai ya zama girmansa ya fi girman wanda ya daidaita. Wannan kana sifanta daidaitan ɗan adam ne, amma daidaitan Ubangiji wa ya taɓa ganin irinsa? Baya cikin abubuwan da Allah ya kallafa mana sai mun sani. Don haka sai mu tsaya akan daidaito. Amma abin da muka sani shine duk inda aka faɗi kalmar daidaito to babu takura a ciki, kuma akwai ƙasaita a ciki. To ƙasaita da rashin takura duk sifofi ne na kamalar da za mu iya jingina wa Ubangiji, amma kaifiyar yanayin ba za mu iya jingina wa Ubangiji saboda ba mu gani ba kuma ba a sanar da mu ba. To shi yasa sai suke cewa kawai duk wani suna na Allah da wata sifa ta Ubangiji a batta a yadda take. Asha'ira sun sha bamban da farko dai Mu'tazila sun saba wa Ahlus Sunna umuman a abin da ya shafi wasu babuka na asma wa sifat. Sannan Asha'ira da Maturidiyya su kuma sun saba wa Salafiyya a abin da ya shafi tabbatar da wa'yansu sifofi.
Sun kasa sifofin Ubangiji subhanahu ta'ala zuwa sifa nafsiya da kuma sifa al-ma'anawiyya da kuma al-ma'ani, wanda alwahadaniya ita ce guda ɗaya nafsiya, sai kuma al-ma'ani su ne suka tabbatar da sifofi guda takwas waɗanda hankali zai iya tabbatar da su. Sa'an nan kuma sai kuma ismu fi'il na waɗannan sifofin kuma sai aka mai da su a matsayin al-ma'anawiya: al-qadiru, al-muridu, as-sami'u, al-basiru, al-mutakallimu, al-hayyu, sannan sai kuma alwujudu. Yawa, sai kuma wayannan su suka tabbatar da Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk da cewa Fakhruddin Razi ya ƙara guda ɗaya, sun zama guda takwas. Sannan in an ce abin nan ƙadiran wa muridan wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman, shi kuma kaga an mai da su sun zama su ne alma'ani kenan. To daga nan kuma sai a fitar da kishiyoyinsu, sai a fitar da kaza, sai a fitar da kaza. Amma kuma tsari na Ahlus sunnati wal jama'a, dukkan abin da Allah ya tabbatar wa da kansa to ana tabbatar masa, abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbatar wa da Ubangiji ana tabbatar masa, ba tare da wato suranta yadda abin yake ba ko kuma ƙoƙarin isa zuwa ga haƙiƙanin yadda abin yake. To wayannan sunayen na Allah da sifofinsa wajibi ne ka aƙidance su a cikin zuciyarka, ka jingina wa Ubangiji su, kuma ka yadda Ubangiji yana da su, sannan ka bauta wa Allah bisa hasken ma'anar waɗannan sunayen. Wanda ya san Ubangiji subhanahu wataala as-sami'u ne, al-basiru ne, al-alimu ne, al-khabiru ne, to zai wahala ya sake ya saba wa Ubangiji. Kuma ya san Allah subhanahu wataala al-muntaqimu ne, yana riƙo ya danki wanda ya yi masa laifi, to zai dinga taka tsantsan, ya zama ba zai sake da al'amarin Ubangiji ba wajen saba masa. Sannan wanda ya san Allah al-Ghaffaru ne, sannan ar-Rahimu ne, sannan ar-Ra'ufu ne, duk girman laifinsa ba zai kasa tunkara Ubangiji ya nemi afuwar Ubangiji ba. Sannan kuma wanda ya san Allah al-Wahhabu ne, sannan al-Qabidu, al-Basit ne, ar-Razzaqu ne, to babu wani abu da zai tasa a gaba ya nemi a wajen wani, sai dai ya nema a wajen Allah subhanahu wata'ala. To gwargwadon nisanka a ma'arifa da yaƙini game da abin da ya shafi sunayen Allah da sifofin Allah, to gwargwadon kuma yadda ijaba take zuwan maka lokacin da ka fuskanci Ubangiji. Akwai a cikin bayan Allah wayanda suka haƙƙaƙe babin al'asma wa sifat, wayanda in za su roƙi Ubangiji da sun roƙi Ubangiji da Allah ya ba su. Saboda a cikin wayannan sunayen na Allah akwai sunan da in ka roƙi Allah da shi, kana roƙa Allah zai baka, kamar yadda ya tabbata a cikin Al-Musnad da sauransu da wasunsa. Manzala sa ya ji wani yana addu'a, sai ce, kun ga mutumin nan ya roƙi Allah da sunansa wanda ya fi kowanne girma, wanda muddin aka roƙi Allah da shi Allah yana amsawa, kuma in aka tambayi Allah, Allah yana bayarwa. Malamai sun yi saɓani akan wanne ne, kuma akwai hikimar Ubangiji wajen ɓoye sunan. Wasu da yawa sun tafi kan cewa Allahu ne, wasu da yawa sun tafi cewa Ar-Rahman ne, wasu da yawa sun tafi cewa Alhayyul Qayyum ne a haɗe, kuma dukkansu suna ci. Ba wanda zaka tasa ka roƙi Allah da shi wanda ba za a taɓa kawo maka wata ƙissa ta waƙi'i da ta faru akan wani da ya fuskanci Ubangiji da su ya roƙa ba. Wasu kuma sun ce kowane ɗan adam gwargwadon yaƙininsa da ma'arifarsa, gwargwadon yadda Allah yake saukar da sunan da ya fi girma fi haƙƙihi. To da haka ka yi ƙoƙari ka faɗaɗa saninka da sunayen Allah da sifofinsa, ka faɗaɗa zuciyarka da ƙirjinka wajen imani da sunayen Allah, sai ka roƙi Allah da su. Allah ya tallata mana akan mu roƙi Allah da kyawawan sunayensa da sifofinsa, kamar da ke cikin Suratul A'raf: walillahi al-asma'ul husna.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Wa zarul ladhina
الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce kuma kyawawan sunaye, mafiya kyawun sunaye sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, da haka fad'uhu biya, ku roƙi Allah da su. To wajen roƙon Allah akwai ladabin roƙon Allah da sunayensa.
Idan da ka san sunayen da yawa, ka ɗaga hannunka ka fuskanci Ubangiji, ka yi ta kiran sunayen, ka ce Allah kai ne Allahu, kai ne Ar-Rahmanu, kai ne Ar-Rahimu, kai ne Al-Maliku, kai ne Al-Quddusu, kai ne As-Salamu, kai ta lissafo sunayen. A ƙarshe sai ka faɗa wa Allah buƙatar ka, da bai zama wani al'amari abin nesantawa ba. Ma'ana da ba za a ce kayi bid'a ko kayi wani abu daban ba. Dalili ko saboda bidalili qaulihi fad'uhu biha. To amma akwai imtisali na al'amrul mutlaq, akwai kuma imtisali na sunna. An gane ko? Al'amrul mutlaq shine fad'uhu biha, ku roki Allah da sunayen. Dan haka zaka iya zuwa kai composing addu'arka da kanka, ka roki Allah, ka ce ya Ubangiji, na san kai ke azabtar da bayanka in sun maka laifi, kai ne azizun zuntiqam, Allah kai ne baka zalunta kowa kuma baka yadda da zalunci ba, kake saka wanda aka zalunta. Allah ga wane ya zaluncen ka saka mun wannan, in kayi ba laifi. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma yayi nasa addu'o'in, wanda kuma kowa ya san yafi kowa sanin Allah, yafi kowa tsoron Allah. To inda zaka ce to ni bari in ajiye iyawa ta, in ɗau iyawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to a nan da sai a ce bayan kayi imtisalin wancan al'amrul mutlaq din ka sadar da shi, to kuma sannan ka zo ka yi mutaba'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama kana da lada uku. Na ɗaya kana da riba uku. Na ɗaya ribar isar da saƙon Allah na cewa a roƙi Allah da asma'ul husna. Na biyu riba kwaikwayon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda da ka tashi ma hatta abin da Allah ya ce a yi sai ka ce bari in kwaikwaye shi. Na uku kuma za ka samu dacewa da roƙon Allah da abin da Allah yake amsawa an roƙe shi da shi. Inda bid'a take shiga, a inda babu al'amrul mutlaq, ko kuma aka zama ya zanto kamar misali yanzu kawai Allah bai ce a yi kaza ba sai wani ya zo ya tashi ya yi, to wannan kaga ya yi ganganci. Amma idan akwai al'amrul mutlaq, sakakken al'amari, sakakken umarni, to akwai sakakken umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙayyade shi, ya ce wannan umarnin da Allah ya faɗa ga yadda ake yi. To in manzon Allah sama ya ƙayyade shi da lafazin da aka fuskanci ƙayyadewa ne, to dole ba za a tsallake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma idan manzon Allah sama ya yi shi a babi na sample da kwatantawa, to ya halatta kai ma ka yi naka, amma in kai na manzon Allah sama ya fi. Kamar misali salati da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, kaga wannan amrun ne mutlaq ko? To amma sai ya zama a zo a cikin hadisin Abu Humaid As-Sa'idi da hadisin Ka'ab ibn Ujra, an tambayi manzo Allah sai koyar da yadda ake yin salati. Sai malamai suka ce to koyar da yadda ake salatin ba da misali ne na sample din salati. Amma da zaka tashi kai da kanka ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, kai dai in ka kiyaye ya zama a cikin maganar taka akwai roƙon Allah ya yi salati. Sannan kuma da ka roƙi Allah ɗin wanda ka ce ai wa salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sawa'un ka kira shi da Muhammadu, ko ka kira shi da Ahmadu, ko ka kira shi da Almahi, ko ka kira shi da Al'aqibu, ko ka kira shi da Alhashiru, ko ka sifanta shi da awwalu man tanshaqqu anhu al-ard, ko ka sifanta shi da annabiyul ummi, ko ka sifanta shi da ar-rasulu, ko ka sifanta shi da Abul Qasim, ko ka sifanta shi da Aba Zahra, ko ka sifanta shi da zauji Aisha wa Khadija, in dai ka sifanta shi da wata sifa da shi ake nufi a ciki kuma akwai girmamawa da ladabi, to ba laifi. To amma ba za ka taɓa cewa kuma wani da ya ƙirƙiri nasa ya kai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na manzo Allah ba shakka dace ne a cikinsa. Na wani wanda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma in Allah ya yarda in an sa ikhlasi an kiyaye ka'idoji za a iya samun dace. Wannan in an ci nasara da riba kenan. Amma kuma za a iya yin tuntuɓe akan hanya komai girman mai shi ko waye shi. To bugu da ƙari kuma idan ka shigo da wani abu wanda ya kama da shari'a a cikin nakan, to ya rusa nakan, damar da kake da ita an ƙwace maka ita. Kamar ka zo ka ce to shikenan wannan shi kuma salati in ka karanta shi kana da lada kaza, to ka zo da abin da Allah da manzansa ne suke yin sa, to kai kuma waye kai?
Komai girman ka sai a ajiye maka. A sanadiyar haka ba ka jawo wa'annan kalmomin dukkan su sai a jingine su saboda a toshe ƙofar ɓanna, ba za a karɓan maka ba. An fahimta ko? Wasu suna haɗa tsakanin abin da yake halak da kuma abin da yake bid'a, saboda duk ran da ɗan bid'a ka jefe shi da bid'a, to burinsa kai ma kai bid'ar. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Wai shikenan kai ma sai ka yi. To a lura da kyau a babin al'asma was sifat, babi ne wanda yake mai daɗi in ka haƙaƙe shi, amma kuma yana buƙatar nutsuwa ƙwarai da gaske. Saboda haka idan za ka roƙi Allah da sunayen Allah, to ana so ya zanto sunan tabbas ya zama na Allah ne. Na biyu kuma, dole bayan ka faɗi sunan, to ya zanto ka faɗi buƙatarka, ko kuma ko da baka faɗi buƙatarka ba, to ya zanto ka yi wa Allah kirari. Dalili ko saboda an saba a larabce in aka ce addu'a shine a ce yi min kaza, ko kuma ka zo gaban wanda kake roƙo kai ta surfa masa kirari. In ka surfa mai kirari ba zai gane me kake so. Kamar yadda mawaƙi yake cewa: a azkuru hajati am qad kafani thana'uka inna shimataka thana'u. Na zo in faɗi buƙatuna ne ko kuma kawai in zo in ta surfa maka kirari, domin na san kana son kirari. Wanda duk ka san yana son mota, in ya zo gaban ka ya dinga cewa ya mai kaza ka, ya wanda yake da tarin motoci, ya mai kyauta, mai ba da motoci kyauta, ya wanda a lokaci kaza ma ya kaza, ya ce kai ku bashi mota. Ai ba sai ya ce ba ni mota ba, an gane me kake nufi. Saboda kai ma yanzu za ka tashi gaban Ubangiji kana cewa ya mai bayarwa, ya mai tsare bayansa, ya wanda yake ganin komai, ya san abin da ke cikin zukatan bayansa, to daidai yake da kana cewa Allah ba ni, Allah tsare ni, Allah ka san abin da ke raina ka bani, ba laifi. Amma idan suna mujarradin suna ne, ka zo ka tasa Ubangiji kana Arrahmanu, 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 to Arrahmanu me? Allahu, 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 to Allahu me? Ai baka yi addu'a ba, baka ce komai ba. Amma ya halatta wajen addu'ar ka maimaita domin ka tara hankalinka, ka shiga cikin wata marhala ta huduri wanda za ka ji baki ɗaya girman Ubangijin ya cika zuciyarka. Wannan kan an saba, mutum yakan iya maimaita abu, ya ta maimaita abu don ya tattaro zuciyarsa. Misali aka ce ya Allah, ko a sallah ana ya Allah, ya Allah, zuwa lokacin da zaka ji zuciyarka ta kamu da girman Ubangijin, to sai ka faɗi buƙatarka. Amma kawai a zo ana Allah, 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 wai kai ta yi har hankalinka ya fita, to wannan me kai kenan? Wai an rawaito cewa manzo Allah sallama wai ya ce ku ta ambatan Allah har sai an kira ku mahaukata. Wannan hadisi bai inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ƙarya aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yake Ibnu Hajar yana ta ƙoƙarin kawo wasu hanyoyi da za su ɗan kyautata a mafitar hadisin, amma ba inda hadisin zai iya sha a wajen muhaqqiquna na malamai. Saboda haka maganan kai ta Allah, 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 wallahi ba nutsuwa a cikinta. Shi ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, shi zikiri ƙara nutsuwa yake sawa da ambatan Allah. Wai zai ce ai Allah ya ce qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun, kai ta cewa Allahu, Allahu, ka ba su su ta wasan su. Ƙarya ne, ba abin da ake nufi kenan ba. Abin da ake nufi shine, Imam Tabari ya rawaito a cikin tafsir ɗinsa bi sanadin fihi da'af yusta'nasu bi, cewa manzala sama ya gamu da wani shirgegen ƙato a cikin waɗanda ake jingina musu malinta a cikin Yahudawa. To da ganin girmansa ka san an ci, an ci, an ci, an ci haram ne an tara, wato ana ci ne da gumin talakawa. To sai manzo Allah sama ya tambaye shi ya ce an shiduka Allah, ina haɗa ka da Allah, ba ku samu a cikin littafin ku ba cewa inna Allah yakrahu al-habra samin, cewa Allah yana kyamar malami wanda i zauna i tara teɓa, ba wanda yake da halittar teɓa ba, wanda ya tara teɓa. Allah ba ya faɗi haka a cikin Attaura ba? Ya fa san akwai a cikin Attauran. Sai ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu irin wannan akan wani mutum ba, kawai dai faɗa ku kai.
To sai Allah ya saukar da wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ba sa girmama Allah yadda ya kamata su girmama Allah. Me yasa? Iz qalu, tunda in an tambaye su cewa suke ma anzalallahu ala basharin min shay. Allah bai saukar da komai irin wannan akan wani mutum ba. Sai Allah ce kul, ka gaya musu, man anzala alkitaba allazi jaa bihi Musa. To waye ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi in ba Allah ba? Nuran wa hudan nasi, wanda haske ne da shiriya ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, amma kun raba shi falle falle, takarda daban-daban. Tukhfunaha, kuna ɓoye shi, tubdunaha, wasu ku fito da su, wa tukhfuna kathira, wasu kuma da yawa ku ɓoye. Waye ya saukar da wannan littafin? Wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum, aka koya muku a cikin littafin abin da ku da kakanninku ba ku sani ba. Waye saukar da wannan littafin? Qul, ka gaya musu, Allahu, ai Allahu huwa allazi anzala alkitaba ala Musa. Ba wai ana nufin qulillahu ku ita cewa Allahu, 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 Allahu ba, ba haka ake nufi ba. Sannan cewa an kawo hadisin da manzo Allah ake cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai ya zama a ban ƙasa babu masu cewa Allah Allah. Abin da ake nufi, babu waɗanda idan al'amari ya same su wajen Allah suke komawa, ba sa ambatan Allah a cikin al'amuransu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ambatan Allah ba sa yi sai kaɗan. Ba wai ana nufin su zauna su cewa Allah Allah. In ba haka ba, ina ne manzo Allah subhanahu ya taɓa zama kawai ya kafa wata halka yana Allah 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 Allah, kuma aka rawaito da isnadi ingantacce zuwa ga Annabi sama? Babu. Saboda haka abin da ake nufi da a kira Allah da asma'ul husna a bisa ladabin da manzon Allah ya gwada ya koyar. Ga addu'o'in manzon Allah subhanahu cike suke da azkar iri daban-daban. Duk azkarus saba wal masa an ka duba ga a cike suke da ambatan Allah da kyawawan sunayensa da sifofinsa. Amma a lura da kyau, akwai ƙofar da take a kulle, akwai kuma ƙofar da take al'amur fihi sa'a. Babun addu'a yana da faɗi, akwai ijtihadi da yawa a ciki, musamman du'a'u mas'ala. Idan a wajen du'a'u mas'ala ne zaka kera addu'arka, amma da sharaɗi ya zama ta cika ladubban addu'a, ya zama Allah aka nufa, ya zama akwai ladabi a cikin ambatan Allah ɗin, ya zama kuma abin da aka kira Allah da shi haka ne, da gaske ne, yana ɗaya daga cikin sunayen Allah da sifofinsa, wannan babu laifi. To shine Allah subhanahu wataala ce ayyan ma tad'uhu, ayyan ma menene, qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyan ma tad'u, duk wanda kuka roƙa kuka kira Allah da shi, falahul asma'ul husna. An so idan zaka kira Allah da asma'ullahi wa sifatihi, ka dinga hararo abin da yake da alaƙa da buƙatarka, sai ka haɗa Allah da wannan abin. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai shiga Khaibar, sai yake cewa Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzihim. Ya Ubangiji, munzilal kitab, wanda shine ya saukar da littafi, wa mujriyas sahab, wanda yake gudanar da girgije a sama. Kaga wannan akwai yi wa Allah kirari da sifanta shi da wani abu wanda ya shafi ƙarfi da iko, kuma yanzu ana so Allah ya gwada ƙarfinsa da ikonsa akan wasu. Wa hazimal ahzab, ya Allah wanda yake murƙushe ƙungiyoyi komai yawansu, ihzimhum, Allah ka murƙushe su ka gama da su. To kaga ba laifi, manzo Allah ya gwada mana ana iya yin haka. An gane ko? To zaka iya yin haka. Misali ka ce ya Wahabu, ya mai yawan kyauta, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani kyautar zurriya masu wato nagarta daga gare ka. Allahumma ya razzaqu rzuqni, Allah ya mai azurtawa ka azurta. Amma duk da haka in ka yi mixing ma, Allah subhanahu wata'ala zai maka in ya gada, in ya so. Misali zaka ce ya Ubangiji, ya mai ɗaukaka mutane, Allah ka yi min rahama. Kaga ɗaukaka mutane da ya kamata ka ce ka ɗaukaka ni ko? To amma ka ce Allah ka min rahama. An kana ka ce ya Ubangiji, ya wanda yake ya Ubangiji, ya wanda yake ba da arziki, to kuma sai ka ce Allah ka karɓi tubana, ko kuma ya mai karɓar tuba, Allah ka bani arziki. Kuma duk kowane suna in ka ɗauka na Ubangiji da sifar, za ga suna da alaƙa da juna. Ba wani suna wanda yake da alaƙa ta taba'u tsakaninsa da wannan. Misali idan ka ɗauki mai riƙon azaba da kuma mai yawan gafara, sai ga akwai wani abu da ya haɗa su. Haɗawa shine cikar kamala.
Saboda idan ya zama yana da riƙon azaba gaba ɗaya ba shi da rahama, to shikenan sai mutane su dinga zaton kaman cewa za azaba, sai kuma ɓata gari sai kuma su shantake su miƙe ƙafa. Amma in aka haɗa cewa ghafiruz zambi wa qabilit taubi, sai kuma a ce shadidul iqabi dhit, yana ta ko ina Ubangiji ya haɗa. Allah ya sa mu dace. Ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna, duk wanda kuka roƙi Allah da shi dai nasa ne, domin Allah subhanahu wataala yana da sunaye waɗanda suka fi kowane sunaye kyau. Al-Imamu Ahmad da Bukhari da Muslim da Imamu Tirmizi sun rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da faɗinsa wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, wato nazalat wa Rasulullah sallallahu alaihi muhtafin bi Makka. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓuya a Makka, ko kuma yana ɓuya idan zai bauta wa Ubangiji, saboda gudun kai ya ɗaga murya a ji, kuma kai ya yi a zuci kawai, kuma sai ya zanto kamar bai yi ba. Wa kanu idza sami'ul qur'an, to sun kasance idan suka ji Qur'ani, sabbul qur'ana wa man anzalahu, sai su dinga bacin alqur'ani, su ɓaci wanda ya saukar da alqur'ani, wa man ja'a bi, su zagi, su ɓaci manzo Allah sama da ya zo da alqur'anin, su zagi, su yi zagi kenan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tajhar bi salatika, idan za ka yi karatun alqur'anin ka, kar ka dinga daga murya da ƙarfi mushrikai su ji, dan in sun ji sai su iya ɓacin ƙur'ani su zage shi. Wala tukhafit biha, sannan kuma kada ka dinga sassauta muryar taka ya zamanto ba a jin ka, saboda akwai sahabban da suke so su ji karatun naka dan su yi koyi da shi. Wabtaghi baina zalika sabila, ka nemi tsaka-tsakiya tsakanin ɗaga muryar da kuma sauke ta ƙasa sai ka yi. To idan ka yi haka, Allah subhanahu wataala zai ji ka kuma sai ya karɓi wato abin da kake yi. To wannan wasatiyya kuma dama ita abin da ake so kenan a musulunci. Ko addu'a ce, ba a son ka dinga ɗaga muryarka kana cikawa mutane kunni. Maza sallama ana kan hanya, kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud, wasu suna ta addu'a, suna ta addu'a, suna kabarbari a hanyar dawowa daga Muzdalifa. Sai manzo Allah sallama ya ji su muryar daga muryar ta yawa, sai ya ce arbi'u ala anfusikum, ku dan sassauta wa kanku, fa innakum la tad'una al-asamma wala abkam, la tad'una al-asamma wala abkam, wanda kuke roƙo ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, innama tad'una as-sami'ul basir, kuna wato kuna roƙon wanda yake yana ji ne kuma yana gani, ma'ana ku sassauta muryarku. Shi yasa ɗaga murya har muryar ka ta dashe kana ta gana da Ubangiji, kamar wannan ya saba wa haddul itidal. Sannan kuma ba a so ka yi gum wai ka ce addu'a kake yi. Saboda ka ko aka ce irin an yi taro ana so a yi addu'a saboda yin tawassuli da wannan zaman da aka yi na alkhairi, to in so samu ne ka yi gwargwadon yadda za a ji ka, amma kakka yi yadda nutsuwa za ta fita ta bar jikinka. To shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila, kayi ƙoƙari ka nemi tsaka tsakiya. Kuma an rawaito cewa sai na Abubakar, Allah ya kara da a gaishe, ya kasance shi idan zai yi karatun Alkur'ani to ba wanda yake jin abin da yake karantawa. Sai aka tambaye shi ya ce Ubangiji nake ganawa da shi, kuma Allah ya san bukatata. Shi kuma sai na Umar sai ya yi da ƙarfi. Aka ce kai kuma fa? Ya ce ina korar shaidan ne, kuma ina yi ne don wanda yake gyangyaɗi ya farka ya tashi. To da aka saukar da wannan aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya umarci Abubakar ya dan daga sautinsa kaɗan, ya umarci Umar kuma ya dan sassauto da muryarsa. Wabtaghi baina zalika sabila wa qul alhamdulillah. Na'am.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Al-Imam Ibn Jurayj ya rawaito daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake cewa Yahudawa da Nasara suna cewa Allah yana da ɗa. Yahudu sun ce Uzairu shine ɗan Allah, Nasara kuma sun ce Annabi Isa ne ɗan Allah. Su kuma Larabawa suna ganin cewa Allah yana da wa'yansu mataimaka wa'yanda in ma kana son zuwa wajen Allah To sai ka bi ta wajen su su kai ka wajen Allah. Su ne wa'annan gumakan, wal iyadu billah. Da haka in suka zo aikin hajji sai su ce labbaika la sharika laka labbaika illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak. An yadda dai Allah ne babba, amma dai shi ma wannan din yana da tasa fawar. Su kuma Sabiyawa da Maguzawa, Majusawa kenan, masu bautar wuta, su kuma suke cewa ai Ubangiji ba don wasu masu taimaka masa ba da ya kaskanta. To sai Allah ya ce wa qul, ka gaya musu ya Rasulallahi, alhamdulillahi, dukkan yabo da nau'o'in kalmomi na yabo. Yabo shine a wasa mutum ko kuma a wasa abin da ake yabo ta hanyar faɗan abubuwa masu kyau nasa. To dukkan wata kalma da za a faɗa ta wani wanda yake da abu mai kyau, to ba ta kai a faɗi Allah, a faɗi na Allah ba. Saboda idan aka faɗi na Allah, za ka ga duk abin da aka faɗa haka ne. Saboda haka in aka ce ka faɗi yabo da kalmomin yabo na gaskiya wanda aka yi an yi gaskiya, wane ne yake da wannan abun? To Allah ne. Da haka duk kalmomin yabo sun tabbata ga Allah. Sannan duk kalmomin kirari, kirari kuma shi ma dai kusa da yabo ne, amma shi kuma kirari shi ne wato wasa abu da faɗar wa'yansu sifofi wa'yanda suke ƙara ɗaukaka ƙimar abin, ko da akwai kambama a cikin wannan faɗar, kuma ko da zai zama akwai kamantawa da abintawa a cikin wannan faɗar. Wannan shine kirari, wanda mun faɗa cewa ana yi wa mutane shi, ana yi wa dabbobi shi, ana yi wa abin nan garuruwa shi, ana yi wa abinci shi. Yanzu ko kura an ka ɗauke ta, za ka ga kirarin da ake mata yana da yawa. Kura dabbar Wahabu, Allah, Allah menene? Allah ke baki ruwa. Kura tun kina ƙarama sunan ki ya ɓaci. Haka haka dai. To wannan shine ake cewa kirari. Sannan ana yi wa manya-manya su waɗanda suka isa, kamar sarakuna da sauransu. To duk wanda aka yi wa kirari, to an ziga shi da abin da a zahiri bai cika ba. Amma Ubangiji kuwa, da wanda kirarin da yi wa kansa da wanda bayinsa nagari suka yi masa, duka in ka ɗauka sai ka ga an yi daidai. Don haka ba wanda ya cancanci kirari sai Allah. To shi ma ya shiga cikin alhamdu. Sannan dukkan godiya, godiya kuma shine kalmomi na jin daɗi da wani yake faɗa idan an kyautata masa ga wanda ya kyautata masa ɗin. To ba wanda ya kyautata maka wanda in ka faɗi kalmomi na jin daɗi ka yi daidai, ka gaza ma wajen faɗa irin Allah. To da haka alhamdu, dukkan kirari da yabo da dukkan nau'o'in godiya, da wa'yanda aka yi da wa'yanda za a yi da wa'yanda ba a yi ba ma da za a yi su, gaba ɗaya sun tattara ga Allah subhanahu wata'ala. Din nasa ne. Wa qul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh waladan, wanda bai taɓa riƙaɗɗa ba, domin riƙaɗɗa gazawa ce, ajizi shi yake riƙaɗɗa wanda faruwa ya kuma zai ƙare. Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bunƙasa, ya isa, ya cika, ya batse, ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Sannan ba wani wanda yake kama masa a mulkinsa, wanda za a ce ya riƙe can, shi kuma Allah ya kula da can, babu. A'a, shi Allah komai nasa ne, mulki nasa ne. Wai a irin almarar da ake faɗa, Allahu alamu ta faru ko bata faru ba, amma dai sai magana ta bani mamaki da al'ajabi. Naga in dai ta faru, to lalacewar masu shi ya kai lalacewa. Wai ake cewa, na ce wai bisigatit tamrid, a wani bature ne ya zo research akan irin mutanen da ake mai da su shehunnan nan da waliyai, ala haddi yadda suke rawaitowa. Sai ana ba shi tarjama shi wannan wanda ake cewa waliyi din ne. Sai ya ce to shi ne yake kaza, kuma shi ne mai yin kaza, in ana son ruwa shi yake saukar da ruwa, yana iya sa mutum aljanna, yana wa. Sai ce aka so deputy god kenan, shi ne mataimakin Allah kenan, tunda ya ji wannan sifofin duk an ce kuma Allah ma yana da su. To shi sai ya ɗauka ya ga to ai in dai mutum yana da wannan qualities din, to kamar shugaban ƙasa ne a ce yau idan baya nan mataimakinsa zai iya signing akan kaza, kuma mataimakinsa yana riƙe da parastatal kaza da ministry kaza da ɓangare kaza. Ya ce to wannan ya ci a ce masa deputy god kenan, wal iyazu billah. Allah ya sa wannan ya zama ƙarya ne, ba gaske ba ne ba. Amma dai in dai har za a sifanta mutum da irin waɗannan sifofin, to ai nuna ake kamar yana taimakawa Ubangiji kenan. To Allah bai riki wanda zai taimaka masa ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulki walam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm. Kuma Ubangiji subhanahu wataala bai riki wasu masoya Mina dhilli, saboda wato saboda ƙasƙanci, wai dole ba yadda zai sai ya riƙe wanda za su taimaka masa ba. Allah Ubangiji subhanahu wataala baya yin alliance da wa'yansu wai don saboda ba zai iya ba, don babu ƙasƙanci a cikin lamarin Ubangiji subhanahu wataala, ballantana a cewa yana da waɗanda za su taimaka masa. Walam yakul lahu waliyun, ba shi da wa'yansu wa'yanda yake ƙauna ko yake taimakon su ko suke ƙaunarsa, wai suke taimakonsa suke mina zulli saboda wai ƙasƙanci, baya buƙatar kowa. Wa kabbirhu, ka girmama Ubangiji, takbiran, girmamawa cikakkiya, wacce a cikin girmamawar tana nan kunshe da nesanta shi da dukkan abin da bai cancance shi ba, Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa kabbirhu takbira, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka azzama shi, Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan aya ce ta girman Allah subhanahu wata'ala da kuma buwayarsa, kuma tana kunshe da bayani na addu'a, kuma ta tike da ƙarin bayanin girman Allah subhanahu wata'ala, kuma shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Isra. Da fatan Allah ya amfane mu da abin da muka ji a cikin ta. Na'am, sai Allah ya ce suratul
سورة الكهف مكية وهي 500 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To Allah ta wala ko tsayawa za mu yi ne.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ci gaba.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات، ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Fala'allaka.
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Inna ja'alna.
إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
To wannan ita ce gaba ta farko ta wannan sura mai albarka, Suratul Kahfi, wanda wannan sura insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zai zo a gobe a karatunmu na gobe insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu ji cewa sura ce wacce ta sauka a Makka, tana da ayoyin 110, tana da kalmomi 1583, kuma tana da haruffa 6425. Kuma ita wannan sura mai albarka ta ƙunshi sifanta Alkur'ani da cewa littafi ne wanda yake tsayayye, wanda babu karkata a cikinsa kuma babu tanakudi a cikinta. Sannan kuma surar ta mai da hankali akan bayanin ɗaya daga cikin kissoshi masu ban al'ajabi da ban mamaki na kissoshin Alkur'ani mai girma, ita ce kissar Ashabul Kahfi da kuma kissar Annabi Musa da Khadir, wanda a cikin Alkur'ani ga baki ɗaya a iya nan aka faɗi Ashabul Kahfi, a iya nan aka faɗi kissar Annabi Musa da Khadir, a iya nan aka faɗi kissar Zulƙarnaini. So ita kissar Ashabul Kahfi, daga aya ta 9 zuwa aya ta 26 aka yi bayani akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi. Sannan kuma sai daga baya kuma aka zo aka yi bayani a ƙarshe ƙarshen ta kissar Annabi Musa da Annabi Khidir alaihi salam, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala idan muka zo za mu bibiyi waɗannan kissoshi da kuma waɗannan bayanai daki-daki in Allah ya so ya yarda mu yi su insha Allah ta'ala. Muna zuwa a ɗan ba a hankali do Allah, muna da ɗan raguwar lokaci, muna so mu meeting time yau. Wani lokacin mai karatu in aka tsaya gabansa ne rikicewa yake gaba ɗaya, sai ma'aluma ɗin duka su tarwatse. Wallahu musta'an. A bayanin da aka yi, akwai taimako na marayu da aka An ce a ƙara sanar da mutane dai akwai takardu da aka kafe guda biyu na account ɗin kwamitin marayu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwa sai su yi ƙoƙari, waɗanda ba su yunƙura ba sai su yunƙura, musamman a yanzu lokaci yayi da ya kamata mu zage dantse mu iya bakin ƙoƙarinmu. Allah yana son ayyukan alkhairi su yawaita, musamman aikin da idan ka yi shi zaka amfana da ladan, wani kuma zai amfana da wato da aikin. In kai kiyamun laili abu ne mai matuƙar mahimmanci, amma kai kaɗai zaka ƙaru da ita. In kai azumi kai kaɗai zaka ƙaru da shi, amma in kai sadaka, kai taimako, zaka ƙaru da ladan 100%, sannan wanda kai wa shi kuma zai ƙaru. Da haka shi sa in aka ce ba abin da ya zama tilas ba kamar azumi da sallah wanda yake na farilla, in aka ce na nafila ne a irin wannan lokacin, to ana so mutum ya yawaita abin da in yayi wani kuma zai amfana da gurbin aikin. Saboda haka yan uwa, do Allah a tashi tsaye a yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Watakila sai ya zama taimakon da za ka yi wani maraya ɗaya ya rinjayi ladan ittikafin kama, watakila ya rinjayi ladan karatun Alkur'anin kaman Allah ya duba zuciyarka. Saboda haka duk Allah kada ku yi wa 'ya'yanku, 'ya'yan abokananku, 'ya'yan 'yan uwanku, kar ku yi musu ruwa da abin da Allah ya baku. Kuma ba kai asara ba in ka bayar jiya, yau ma ka ji wa'azi ka ƙara bayarwa. Ranar alkiyama za ka tashi ka yi farin ciki da murnar ina ma dai da rayuwarka haka kake ta yi, ka bayar ka ƙara bayarwa. To a cikin 'yan uwa da suka yi ƙoƙari da yunƙuri, baya ga waɗanda aka lissafa a baya, akwai taimakon marayu da aka samu a account ɗin kwamitin marayu ɗin daga Malam Zakariya menene Rinjin Sambo na kuɗi kimanin naira 50,000. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya rubanya masa daga abin da ya bayar. Sannan sai kuma taimako da aka samu shi ma zuwa ga akawun ɗin marayu daga wani bawan Allah da aka saka ya sunansa na kuɗi kimanin naira 30,000. Ya Ubangiji Allah, ka sa yadda muke shaida bayan Allah nan sun bayar, ranar alkiyama mu shaida a gaban Ubangiji da irin sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba su. Makabar da yadda kuka gani, wannan abu ne an danka shi a hannun amintattu, sun fara gwada mana irin yadda rabon yake kasancewa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi musu jagora, su ma kuma Allah Ubangiji ya kula da rayuwarsu, wanda suka assasa wannan abu, musamman malaminmu Sheikh Malam Kabiru Haruna Gombe, ɗaya daga cikin jagororinmu, hafizahullahu war'ahu, wanda kusan ya zama zakaran gwajin dafi a wannan abu da ya sunnanta. Mun ce ya sunnanta ba wai don shi ya ce a yi halatta a yi ba, amma dai kafa shi da sanya wa mutane karsashin yi a wannan ayoyatul akhira din. Bayan Malam Ja'far, Allah ya gafarta masa, ban ga wani wanda ya zama wato jajirtacce a irin wannan abun ba irin Malam Kabiru Haruna Gombe, ko da yake baya cikin tsarin bambadanci da yawan ziga mutum yana da rai, to amma ya bangwani ya zama dole, ko muna fata wannan ya zama ajilu bushral mu'min ne. Allah ya sanya masa ikhlasi a cikin wannan aiki nasa. Wato duk sanda aka yi sai Allah ya rubuta masa lada, saboda shi ne sila. To kuma ba shi kaɗai ba, duk waɗanda suka ƙarfafe shi aka assasa wannan aiki na alkhairi, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai dube su ya taimaka musu. Sannan kuma kai ma yanzu idan kai, sai wani kuma ya ga abin da kai din sai ya burge shi, shi ma sai ya zabura ya yi. To in Allah ya so da Allah subhanahu wata'ala faɗin rahamarsa da yalwarsa zai ba wa wancan ɗin lada, kai ma kuma ya baka ladan yin ka, kuma ya baka ladan zaburar da wani shi ma ya tashi yayi. Saboda haka jama'a, to Allah a zabura, kada a gajiya, kada a ƙosa. Yau mu ne da rai, amma ba mu sani ba baɗi zai zama muna da rai ko kuma mu ma sai dai a yi wa namu. Muna fatan dai yadda ta kasance, Ubangiji subhanahu wataala ya dube mu, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, Allah subhanahu wataala ya kula da bayan mu. Akwai tambayoyi da aka bani, za mu dinga amsa su. Don Allah ya yarda daga karatun gobe za mu dinga amsa su a ƙarshen karatu. Za mu ɗan dinga rage lokaci sai kuma mu amsa tambayoyin gabaki ɗaya, sannan sai mu tashi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Allah, mun roƙe ka dan girman ka, dan zatin ka, dan ƙudurarka, Allah ka sa muna daga cikin wayanda Allah zai ɗiyauta a cikin wannan wata. Wayanda Allah ke ɗiyautawa, Allah ka sa muna daga ciki.
Malam da alarammansa, Allah ka ƙara musu basira. Mu kuma masu saurare, Allah mun roƙe ka don girman ka, don zatin ka, don kubarka. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da suke karantar da mu. Allah, don girman ka, don irada, mun roƙe ka ya Allah, wannan jarabawa da muke ciki, ya Allah, ka yi muna maganinta. Allah, ka yi muna maganinta. Allah, mun tuba, Allah, mun tuba, Allah, mun tuba. Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Allah, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, kar ka bi mu da halayenmu. Ya Allah, kar ka bi mu da halayenmu. Allah, kar ka bi mu da halayenmu. Ya Allah, ka gafarta muna, ka yahe muna ya Allah. Wayannan musibu da muke ciki, ya Allah, mun san laifukanmu ne. Ya Allah, mun roƙe ka, Allah, ka gafarta muna. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تجعل في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, barakallah, sai an jima bayan isha'i da asham, insha Allah.